Wato mutum ya ba da dukiya, tsabar kuɗi ba kadara ba. Har mun kai ga as-salaf fil qirad. Rance a cikin qirad. Za mu ga wanne ɓangare ne ya halatta, wanne ne ya haramta. Muna ji? Qala Yahya qala Malikun fi rajulin aslafa rajulan malan. Imamu Yahya rahimahullahu ta'ala ya ce, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, labarin mutumin da ya baiwa wani mutum rance na kuɗi, thumma sa'alahu alladhi tasallafa almala, sannan wanda ya karɓi dukiyar a matsayin ya bashi rance, mai kuɗi ya baka rance, sai ya tambaye ka, shi mai karɓar rancen ya tambaye ka kai mai kuɗi, an yuqirrahu indahu qirada, ya ce wannan kuɗi da ka bani rance, to ka bar min shi mana ya tabbata a wurina a matsayin qirad. Ya baka miliyan 1 me rance, sai ya tambaye ka wannan rance ba a samun amfani daga wurin wanda aka baiwa rance, ana nema ne ka dawo da abin da aka baka ba ragi ba ƙari. To bayan ya ba shi rance sai ya tambaya ce, to rancen da ka bani nan yanzu ya tabbata a wuri naman ya rikide ya koma ƙirab, a madadin da zan mayar maka kuɗinka gaba ɗaya ba ƙari, to yanzu mu mai da shi ƙirab, idan an samu riba mu raba ribar, ka ɗau kaza in ɗau kaza, a madadin kawai in dawo maka da kuɗi ba riba. Qala Malikun la uhibbu zalika. Manya. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ba na son haka. Ka san wanda ya kai ya ce ba na so shi zai faɗa. Yanzu kai ko ka ce ba ka so, ba sai mun tambaye ka hujja ba. Shi ma Imam Malik ɗin da ya faɗa yana da hujja, shi yasa ya faɗa. Hatta ya qabida malahu minhu thumma yadfa'uhu ilayhi qirada. Abinda nake ganin shine daidai, sai ya miƙa wa mai kuɗi kuɗinsa, sannan ya sake karɓa a matsayin ya ba shi ƙirab. Wancan karɓa da ya yi, ya karɓa a matsayin mai bashi. Saboda haka sai an dawo da kuɗi a sake wani ƙulli daban mai suna ƙirab. In sha'a, wato ya bashi a matsayin ƙirab in sha'a, wa in sha'a aw yumsikahu, ko kuma in ya so in ya ƙi ya riƙe kuɗinsa, sai yanzu ka biya ne bashi na, ba maganan qirad kuma. Qala Malikun, jama'a mun gane wannan karatun ko mu gane ba? Ma'ana kullin da aka yi akai za a tafi, ba dama ba warware shi ba a zo a kulla wani abu akai. Shine karatun. Qala Malikun fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qirada. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce labarin mutumin da Ya baiwa wani dukiya a matsayin qirat, ya yi musu kasuwanci su raba riba. Fa akhbarahu annahu qad ijtama'a indahu wa sa'alahu an yaktubahu alayhi salafan, qala la uhibbu dhalik. Ya bashi qirat, sai ya bashi labari, shi wanda aka baiwa qirat sai ya baiwa mai kuɗi labari annahu qad ijtama'a indahu, ya ce kuɗi ya tattara yana guna, duk komai da komai yana guna. Wasu alahu an yaktubahu alaihi salafa, sai ya ce to ka roƙe ina, ya ce ka mai da shi mana ya zama salaf. Kuna ji me bambancin sa na farko? Akasi, akasi. Wancan ya tambaye shi ya mai da shi mai qirab, wannan kuma ya tambaye shi ya mai da shi salaf. Akasi kenan. Qala la uhibbu zalika, irin wancan shi ma abin da aka kulla sai an ƙarasa shi yadda aka kulla shi, daga baya in ana so a zo a kulla wani abu daban mai saɓani da wancan, don tsakaninsu saɓanin ya kai saɓani, don wannan akwai riba, wancan kuma babu riba, sai riba daga Allah wanda ya ba da bashi ga mai buƙata ya biya bukatarsa, Allah zai warware masa damuwarsa ranar da ba a warware damuwa sai wanda ya irin wannan aiki da sauransu. Ina fata an gane, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wannan maganan bashi yana ciki, yawanci da aka kawo wannan bayani na ba da bashi sai an kawo wannan hadisin, don ka warware damuwar ɗan uwanka ne, don akwai bashi na tilas, na cin abinci, na biyan kuɗin haya, bashi don kaza, bashi don biyan ilimi, bashi ga su nan dai, bashi don kaza, duk wani bashin da idan ka karɓa za ka biya buƙata ne ta tilas, to wannan bashi shari'a ta yadda da shi, kuma akan ɗaga ƙafa akan irinsa, saɓanin wanda ya ce bari in ci bashi don in faɗaɗa harkokin rayuwata. Ai kaga ba don ya rasa yadda zai yi ba ne, amma buri ne irin na ɗan adam, kuma ya halatta, amma suna da bambanci da wancan. Hatta ya qabida minhu malahu, sai ya karɓi dukiyarsa kaman wancan. Thumma yusallifuhu iyyahu in sha, sannan ya bashi bashin in yaso, aw yusikahu, ko kuma ya riƙe kuɗinsa, sai shikenan. Wa inna ma zalika, me yake sa a ƙiyin wannan, a ƙi yarda da shi? Yace makhafata an yakuna, ana tsoron ya kasance qad naqasa fihi, fa huwa yuhibbu an yu'akhkhirahu anhu hatta yazidahu fihi ma naqasa minhu, ala an yazidahu fihi ma naqasa minhu. Ana tsoron hakan ne don kar ya zamanto ya kuɗin an ba shi ƙirab, kuɗi ya tauye, ya lalace. Da ya zo biya sai ya ce to tunda a ƙa'ida ƙirab sai an kawo tsabar kuɗi, uwar kuɗi an ƙirga ta tabbata, sannan a ce ina riba. To yanzu bai kawo tsabar kuɗin ba, amma sai ya ce a rikidar da shi ya koma ƙirat, ya koma bashi, ko ba haka ba? Fa huwa yuhibbu an yu'akhkhirahu, in ya koma bashi to za a yi jinkiri, ko ba haka ba? Ala an yazidahu fihi ma naqasa minhu, akan Ya ƙara masa abin da ya tawaya a gunsa. In ya ɗau lokaci, ai zai samu ya cika tagiɓin da ya samu. Ina fata an gane. Fadhalika makruhun wala yajuzu wala yasluhu. Yayi masa yawa, makruhun la yajuzu la yasluhu. Ko ba haka ba? Allah sa mun gane wannan. Al-muhasabatu fi al-qirad, lissafi a qirad. Mun ce dama kuɗi sai an kawo shi. Misali a ce ga kuɗi, ka je Lagos ka sayo kaya, ko Kano ka sayo kaya ka sayar mu raba riba, ko kuma ka je China, ko ka je ko ina ka sayo kaya mu raba riba. To, shin da ya je ya dawo an zauna an yi ƙididdiga komai da komai, ga uwar kuɗi ta dawo, sannan ga riba da yake a yanzu watakila a ce miliyan kaza a kawo ta a dunkule a ga kuɗin, watakila yana da kasada a wasu wuraren. To an tabbatar da an ga takardar da ta ɗauki kuɗin, kamar cek misali, kuma na gaskiya na haƙiƙa, ko tela da kuɗin yana banki, ya tabbatar da wannan. Sai to mun gani, to ina riba, ga ta ita ma. To yanzu ana so kafin a raba riba sai an tabbatar an yi zama an ƙididdi ne almuhasaba, daga hisabi ne ko hisaban yasira, a zauna a yi hisabi, ina kaza kaza yayi kaza, shine hisabi ai dama. Qala Yahya qala Malik fi rajulin dafa ila rajulin malan qirada. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, Yahya ya ce Imam Malik ya ce, maganan mutumin da ya ba da kuɗi ga wani don ayi qirat, fa'amila fihi, yayi aiki, ya je ya sai kaya ya zo ya sayar, farabiha, ya ci riba, fa'arada an ya akhudha hissatahu min ar-ribhi. Da ya ci riba aka bashi miliyan 1, ya je ya sayo kaya a Kano, da ya kawo kaya aka sayar, ya sayar miliyan 1,200,000 misali, miliyan 1,200,000. Sai ya niyya a cikin 200 idan sun yi daidai da daidai, ba kowa yana da 100,000 ba. Sai shi mai aiki ya ce ai a 200 nan dai na san 100 ne nawa, sai ya ɗauki nasa, ya yi nufin ya ɗauki nasa daga cikin riba. Wa sahibul mali ghaibun, amma mai dukiyar baya nan. Na ce zama ake yi ko? Kawai da ya ga ya ci riba take kawai sai ya ɗauki nasa 100,000 sa aljihu, mai kuɗi baya nan. Ƙala sai ya ce la yanbaghi lahu an ya'khudha minhu shay'a, bai kamata, duk da cewa 100,000 ita ce haƙƙinsa, to amma bai dacewa ya ɗauka ba kowa sai shi kaɗai. Ina mai kuɗin? Illa bi hadarati sahibil mali, sai dai da halartar mai kuɗin. Akwai abin da ake tsoro. Wa in akhadha shay'an fa huwa lahu daminun. Da za a ce ya ɗauki nasan ya sa aljihu, haƙƙinsa ko? Kawai ya taho zai kai wa mai kuɗi kuɗinsa ko kuma ya ba shi ribarsa, watakila su ci gaba. Sai ɓarawa ya ɗauke 100,000sa shi mutumin. To ba zai zo kuma ya ce an ɗauki, na samo 200,000 amma an samu ɓarawo ya ɗauke 100,000, to yanzu kuɗinmu da ni da kai ya koma 100,000, nasa aka ɗauke. Shi ne ma'anar duk abin da ya faru a kan nasan da ya ɗauka a kansa ne shi kaɗai, banda mai kuɗi. Amma da a ce bai ɗauka ba, bai ware ba, ya tafi kaiwa mai kuɗi a haɗe, Yana kan hanya sai aka sace 100,000 ko kuma 100,000 ta faɗi, ko kuma ribar duka ta faɗi. To in ya je yayi wa mai kuɗi bayani, to mai kuɗi zai yadda cewa riba ta ragu ko kuma riba ta faɗi gaba ɗaya, yanzu ba mu da kokobo. Akwai bambancin wannan da wancan ko babu? Yawwa, fa huwa damin hatta yuhsaba ma'al mali, sai an ƙirga kuɗin nan duka tare da uwar kuɗi da riba a gaban mai kuɗi, ba ghaibun ba. Idza iqtasamahu, a lokacin da suka ƙirga shi sai su raba shi. Iqtasamahu, sai su raba. Ba zai raba tun a can shi kadai ba, ai rabin da yayi yayi. To amma saboda ana tsoro saddin zari'a na malikiya, a toshe wato sabab na barna kafin barnar ta faru. Allah sa mun gane. Qala malikun la yajuzu lil mutaqaridain, bai halatta ga masu kirabi biyu, da mai bayarwa da mai karɓa, an yatahasaba wa yatafasala wal malu ghaibu. A ce to yanzu an rubuta komai a can, ana rubuta a littafi, ga mai kuɗi ga mai karɓan ƙirat. To ai lissafi ba a ga haƙiƙa ba, ba a gani haƙiƙa ba, ba a gani a rubuce ba, a raba su raba riba, bai halatta. Yayi wato walmalu ghaibun anhuma, ba su kawo kuɗin ba. Na ce ko a kawo tsabar kuɗi ko kuma a kawo rubutacciyar takarda da take nuna haƙiƙanin kuɗin, wanda in ta ɓata kamar kuɗin ne ya ɓata. Hatta ya haɗurar malu, har sai dukiyar nan ta halarto wurin, fa yastawfi sahibul mali ra'asa malihi, mai kuɗi ya cika, wato ya karɓi kuɗinsa, jarinsa da ya bayar. Thumma yaktasimani ribha ala shartihima, sannan su raba ribar a bisa sharaɗin da suka yi. Idan sharaɗin ribar da suka yi a raba biyu kowa ya ɗau ɗaya ne, a yi hakan. Idan a raba uku ne, mai kuɗi ya ɗau biyu, a yi hakan. Idan a raba uku ne, mai aiki ya ɗau biyu, mai kuɗi ya ɗau ɗaya, gwargwadon yadda aka yi sharaɗi ya halatta. Yayi. Ƙala malikun fi rajulin akhadha malan qiraban, wani ya karɓi dukiya qirab, fashtara bihi sil'atan, ya sai kayan sayarwa da yake dama tsabar kuɗi ake bayarwa qirat. Wa qad kana alaihi daynun, kuma shi wanda ya karɓi kuɗi din a matsayin qirat ana bin sa bashi. Fadalabahu ghurama'uhu, sai masu bin sa bashi suka karɓa, suka neme shi. Mun ce gharimu wanda ake bin sa bashi, gharimu wanda yake bi bashi, ghurama'u jam'in sa kenan, mai bin bashi ko masu bin bashi gurama'u, masu karɓar bashi gurama'u. An faɗi wannan cewa kaman bai'u ne, zai iya zama saya, zai iya zama sayarwa. Ina tsammani ba a manta ba. Fadrakuhu bi baladin ghaibin an sahibil mali, ya karɓi kira a Gombe, saboda haka ya tafi Lagos ko Kano, mutum ya tafi Lagos, sai waɗanda suke bin sa bayi suka riske shi a wani gari ba inda dukiyar take ba, gari daban. Wa fi yadayhi ardun murabbahun bayyinun fadluhu, sai suka same shi hannunsa, mana kadara da ya saya da dukiyar kirat, ga tanan kadara ce murabbahun mai ba da riba, bayyinun fadluhu, falalata afili.
Fa'aradu an yuba'a lahumul ardu fayakhudhu hissatahu min ar-ribhi. Sai suka yi nufin wato su sayar masa wannan kadara, fayakhudhu hissatahu min ar-ribhi, wato na'am, an yuba'a, wato a sayar da al'ardu wannan kadara, fa ya kudu hissatahu min ar-ribhi, ya karɓi rabansa shi mai aikin na ribar, wa mana ya karɓi riba ya biya bashi. Kala la ya'khudhu min ar-ribhi al-qiradi shay'un, la yu'khadhu min ribhi al-qiradi shay'un, ba za a karɓi komai daga dukiyar qirad ba, wato daga ribar ba, hatta ya hadura sahibul mali, sai mai dukiya da mai amfani da dukiyar da dukiyar sun haɗu, fa ya akhudhu malahu thumma yaqtasimani ar-ribha, sannan su raba ribar bayan sun haɗu gaba ɗaya, ga uwar kuɗi ga riba. Saboda haka kai ka biya bashin da ake binka da me, da ribar da ka samu naka. Yayi a nan ma ala shartihima, gwargwadon sharadin da suka yi. Qala malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qirada, wani bai wani dukiya a matsayin qirad, fatajira fihi farabaha ko farabiha, ana ce duka biyu, ya karɓi wato ya samu riba. Thumma azala ra'sal mali, sannan ya fidda jarin, wa qasama ribha, ya raba riba, fa akhadha hissatahu, sai ya ɗauki rabansa. Kuna ji? Ya sayar ya samu riba, ya ɗauki rabansa, wa ɓaraha hissata sahibil mali fil mali. Sai kamar yadda muka yi misali ɗazu, miliyan 1 ce aka bashi, ya sayar ta kaya 1,200,000, ya ɗauki 100,000 sai ya sa aljihu, ya ɗauki 100,000 mai kuɗi ya ɗora masa akan uwar kuɗinsa. Kuna ji? Amma bi hadarati shuhada, an ce bai isa ya yi shi kaɗai ba ko? Sai mai dukiya yana nan, sai ce a to in dai da shaidu ai ba komai, ko da mai dukiya baya nan, sai shaida wa shaidu, sai haka. A shahadahum ala zalika, ya shaidar musu cewa to kuna ji kuna gani dai, kun ga miliyan da aka bani, na sai da kaya, na samu 200,000 a sama, na ɗauna wa ɗaya, na ɗauna sa ɗaya, na ɗora akan uwar kuɗinsa, nasa ya zama miliyan da 100,000 kenan. Ya saida wa shaidu haka suka tabbatar. Muna ji jama'a? Qala la tajuzu qismatu ar-ribhi illa bi hadrati sahibil mal. Komai shaidu bai yi ba. Kun gane jama'a? Sai ba a duk wannan ana kare tsiyar ɗan adam wani sai ka kawo uwar kuɗin an gani, sannan kawo riba. Ba za a yadda da wani komai ba sai wannan. An tattare kafofin barna don a zauna lafiya a ci halal. Kuna ji jama'a? Wa in kana akhadha shay'an raddahu, idan kuma ya ɗauka ma ya dawo da shi, hatta yastawfiya sahibul mali ra'sa malihi, sai mai dukiya ya karɓi jarinsa gaba ɗaya. Thumma yaqtasimani ma baqiya bainahuma ala shartihima, sannan su raba abin da ya saura, ma'ana shine riba, gwargwadon sharaɗin da suka yi. In za a raba biyu ne, kowa ya ɗau ɗaya, to ayi haka. Qala Malik, yayi ko bai ba? Qala Malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qirada, wani ya baiwa wani kuɗi a matsayin ya musu kasuwanci. Fa fa'ala fihi, ya aikata hakan, faja'ahu fa qala lahu hadhihi satuka min ar-ribhi, sai ya zo da wani kuɗi ya ce ga rabanka na riba. Wa qad akhadtu li nafsi mithlahu, ni ma na ɗauki nawa. Idan miliyan din ne aka samu 200,000, Ya kawo ya ce ga naka 100, na ɗauna wa 100. Wa ra'sul mali wafirun indi, kuma kar ka ji komai, uwar kuɗi tana nan a gona, amma bai kawo ta ya nuna ba. Wa guna ji jama'a, wa ra'sul mali wafirun indi. Qala malikun la uhibbu dhalika, bana son haka, hatta ya hadura al-malu kulluhu, sai dukiyar ta halarto wurin dukanta, fa yuhasibuhu, sannan ya kidaya ta shi mai aiki, hatta ya hasula ra'sul mali, sai jari ya fito duka, wa ya'lamu annahu wafirun yasulu ilaihi, kuma ya san cewa ga dukiyar nan jarin kabiya wato a cike daidai, wa yasilu ilaihi, kuma zai sadu da mai kuɗi. Thumma yaqtasimani ribha bainahuma, daga nan ne kuma za su raba riba tsakaninsu. Summa yaruddu ilaihi almala, sannan ya mayar masa dukiyarsa in sha'a, in yaso, aw yahbisuhu, ko kuma ya ce to ya isa haka. Ko ba haka ba? Ba mai kuɗi, idan kana ƙoƙarin riƙe jarin ka ce bari ka bashi riba, kaman kana so ne ka ce dole ku ci gaba, ko ba haka ba? Shi kuma babu tilar a ciki. In aka yi sau ɗayan wannan ya ƙare fa, sai an sake sabo. Yanzu za ka sake komawa, mun ga an ci riba, to a zo a zauna a sake bayani sabo, kaman da za mu yi rabi rabi ko kuwa uku za a yi, kuma ta ina za ka bi, me za ka sayar. Da an kai kayan buhuna kurmi an sayar an ci riba, to yanzu kuma babu riba wannan harkar, to sai a zo a sake jawabi, me za a yi? Abinda aka ce za a yi a kai za a tsaya. Mun yi bayani a baya, idan aka zo aka baka roman kunne, aka ce kayan gwari na ba da riba a can, ka zo ka sai tumatir, ka cika mota, ka tafi, ya rube a hanya, ta wannan kuma sai ka biya. Ko kuma ka sayi abu mai kabidin raɗabin, kabidin raɗabin, abin da yake iya mutuwa, shi kuma ya ce maka banda abin da zai iya mutuwa ai asara. Sai ka zo kawai aka ce maka ai yanzu Christmas yayi, za a kai awaki suna arha, suna tsada a can. Aka cika maka mota da awaki, aka tafi, mota ta faɗi, awaki suka mutu, ko mota ta lalace a hanya, ba abincin dabbobi a wurin nan ma mutuwa ce za su yi. To kai sai ka biya, kai mai karɓar kuɗin mutane, don ba a ce ka yi wannan ba. Yayi, ina fata an gane. Yawa, wa inna ma yajibu hudurul mali, me yasa ko me ake ce sai dukiyar an ganta? Me yasa ya wajaba? An yakuna al-ma'amilu qad naqasa fihi, makhafata an yakuna al-amilu qad naqasa fihi. Ana tsoron shi mai karɓar kuɗin mutane, la'alla kuɗin ya naƙasa a gunsa. In ya ce kuɗi na nan, amma dai yanzu ga ribar mu raba tuku. To ana tsoron ko kuɗin ne ya halaka, yake tsoron a ce a kawo shi, shi yasa ya kawo ribar da wuri. Ko ba haka ba? La'alla kuma ya je ya sayi abin da ba a ce ya saya ba, ko abin da aka hana shi saya, sanadin kuɗi ya halaka, sai zo ya kawo riba. Kaga in ya ce ya sayi kaza, kuɗi ya halaka, kaga sai ya biya. To yana so ya ɓoye wannan ne, kar a gane da wuri. Idan da mai kuɗi zai ce to mu je tun da dai ga riba, ka je ka ci gaba, sai ya je ta wata fafutukar kuma, wataƙila in ya sa har ya cike giɓin, ko kuma kuɗin ya ƙare duka. To kaga abin da ake tsoron kenan. Fa huwa yuhibbu an la yunza'a minhu, saboda haka tunda kuɗi ya samu naƙasu, yana tsoron ya ce an samu naƙasu a ƙwace kuɗin gaba ɗaya daga wurinsa. Saboda haka bari wa an yuqirrahu fi yadihi, Kuma yana so a tabbatar masa kuɗin nan a hannunsa. In ya sa'a ya cike gurbi a samu wani abu kuma. Harka irin wannan take asara in aka yi sa'a take abin nan, in ba yi sa'a ba asara, in an yi sa'a riba ninkin ba ninkin, asarar ma in an yi rashin sa'a ninkin ba ninkin. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka wannan shine bayani a wannan babi. To mun zo kusa da ƙarshe da yake cewa duk wani babi da aka yi sai ya zo ya ce jami'u kaza. Ma'anar wannan zai ɗauko hukunce-hukunce na abubuwa daban-daban ya faɗa maka abin da baka tsammani hukuncinsa kaza, to gashi na kawo maka kazan ne. Yawanci jami'u ku duba shi da kyau tun daga kowane babi a wannan littafi na al-Muwatta. Jami'u ma ja'a fil qirad. Qala Yahya qala Malik fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan, wani ya baiwa wani dukiya qirad, fabta'a bihi sil'atan, ya sai kayan sayarwa, dama tsabar kuɗi ake bawa irwa qirat. Faqala lahu sahibul mali, sai mai dukiya ya ce an siyo kayan ba sayar ba, sai mai dukiya ce bi'ha, wanda ya ba da kuɗi ya ce ka sayar da kayan nan. Wa qala alladhi akhadha al-mala, wanda ya karɓi kuɗi qiradu ya sayo kaya sai ya ce la ara wajha bai'in, ni kuma banga fuskar a sayar yanzu ba, a gani na mai gida a bari tukunna ya ƙara kwana biyu. Wujhatun nazari ta saba, mai kaya na so a sayar, la'alla yana so kuɗin ne ko kuma yana son riba mai yawa ne, a ganinsa yanzu ya fi, la'alla in ya ƙara kwana biyu ya faɗi. Shi kuma mai sai da kaya a ganinsa kayan nan kar a sayar yanzu, in aka kwana biyu ko uku ko mako ko wata zai ƙaru. Fakhtalafa fi zalika, sai suka yi saɓani akan hakan. Qala la yanzuru ko la yanzuru ila qawli wahidin minhuma. Imam Malik rahimahullahu ta'ala qala kenan, qala Imam Malik sai ya ce ba za a dubi maganar kowa daga cikin su ba, za a ɗauki ta kowa ba. Ya za a yi? Wa yus'alu an zalika ahlul ma'rifati wal Basri, sai a tambayi ahlul ma'rifa, masana harkar kasuwa ta yau da kullum, sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, suna ganin yau, masana akai, wal Basri da ƙwararru, al khubara'u, mai basira akan abu shine khabir, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Bitilka sil'a, a wannan kadarar ta sayarwar suwaye ƙwararru masana jiya da shekaran jiya. Fa in ra'aw wajha bai'in bi'at alaihima, idan suka ga fuskar a sayar ne sai a sayar, ko da duka biyun ba sa so ko kuma ɗaya baya so a ciki. Wa in ra'aw wajha al-intizar ko wajha intizarin untuzira biha, idan kuma suka ga a jira shi yafi sai a jira. Kaga ba a yi aiki da maganar kowa ba a cikin su biyu. Qala malikun fi rajulin akhadha min rajulin malan qiraban, wani ya karɓi dukiyar wani qirat, fa amila fihi, sai yayi aiki, thumma sa'alahu sahibul mali an malihi, mai dukiya ya ce to yanzu an gama, an je an sayo kaya, mun ji labari an sayar, to yanzu a kawo kuɗi. Faqala huwa indi wafirun, ya ce kuɗi na nan a haɗe, wafirun a wadace, kuɗi kamili yana nan. Falamma akhadahu bihi, ko falamma akhadahu bihi qala qad halaka indi minhu kaza wa kaza limalin yusammihi.
Da ya ce kuɗi wafirin ko? Indi wafirin yana nan cikakke a guna. To amma falamma akhadahu, yayin da yayi nufi ya karɓi kuɗin, ya ce kuɗi na ne, ya ce to kawo su. Kuna ji? Qala qad halaka indi minhu kaza wa kaza limalin yusammihi. Yace ai kuɗin nan kaza ya halaka a ciki. Da ya ce wafirin fa, wafirin cikakke ba gibi. To yanzu kuma ya ce wani abu ya bata. Wa inna ma qultu laka zalika likai tatrukahu indi. Abin da yasa can nace maka indi wafirun, kuɗi na nan cikakke, na faɗa ne don ka bar min kuɗin nan a wurina. Kar in ce kuɗi ya samu na ƙasu ka ce to ba ni sauran. Saboda haka na ki faɗa. Ƙala Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce la yantafi'u bi inkarihi. Ko? A me ya ce anaku? A'a, la yantafi'u bi inkarihi din. La yantafi'u, ba zai amfana da inkarin da yayi ba. Bayan ba da iqrarihi annahu indahu, idan tunda ya ce kuɗi na nan indi wafirun, to iqrarin sa na bata ba zai amfani ba, ba zai amfane shi ba. Wa ya'khudhu wa yu'khadhu bi iqrarihi ala nafsihi. Abinda za a ɗauka iqrarin da yawa kansa ya ce akwai kuɗi suna nan cikakku. Domin wa qad ajma'u, malamai sun yi ijma'i, a wani wuri nake karanta wannan. Malamai sun yi ijma'i ala anna ar-ruju'a fi huquqin nasi ba'da al-iqrari la yanfa'u ar-raji'a. Malamai sun yi ijma'i, idan kace kuɗi na nan kaza na wane da wane, daga baya ka zo kace a ba haka ba ne, to ba zai amfane ka ba, ba haka ba nan ka ba zai amfane. Ko da a ce wani ne ya rasu ya baka bashi ba a sani ba, kuma takardar rubutu ta bata, ko kuma an yi jahiliya an ƙi rubutawa, ko ba haka ba, ko ba jahiliya ba ne ƙi rubuta bashi. A jahiliya ce yanzu baka yarda da ni ba, bashin ma sai a rubuta. Eh, Allah ne ya ce a rubuta, ko ba haka ba ne? Faktubuhu. To idan ya ce lallai wane yana bi na bashi amma takardar ta bata ko ba mu rubuta ba, shikenan tan ana tafiya ana to kaza ne a rubuta kaza kaza kaza. Can daga baya da aka yi haka aka yi haka sai ce kai kuɗin nan fa gaskiya na tuna baya bi na, to ba za a yadda ba. Shine an yi ijma'i malaman sunna cewa idan mutum ya ce haƙƙin mutane kaza yana kaina, daga baya zo ya ce ba haka ba ne, ba za a yadda ba, maganar farko za a ɗauka. Illa an ya'tiya fi halaki zalika almali bi amrin yu'rafu bihi qawluhu. Sai dai daga baya da ya fasa din sai ya zo da wani abu. Da ya ce ba a rubuta ba kuma ya manta ko kuma ya rasa inda ya ajiye takaddar. Saboda haka ya ce daga baya ce baya bin sa. To idan ya zo da rubutacce, kun ga da na ce baya bi na ɗin nan, da farko na ce yana bi na, na zo na ce baya bi na, aka ce ba a yadda ba, sai ya shiga neman takarda, ya nemo takardar ya ga a tabbace ashe ya biya, ga shaidu ga kowa, ai ya zo da hujja wacce mutane suke yarda da irinta. To in an yi haka ne ya kuɓuta, sai a ɗauki ba a bin sa ɗin. Amma in bai zo da irin wannan hujja ba, ba za a yadda ba. Fa in lam ya'ti bi amrin ma'rufin ukhidha bi iqrarihi, in dai bai zo da wani abu da aka sani ba, to a karɓi iqrarin sa na farko, ana bin sa bashi ya biya kawai. Walam yanfa'ahu inkaruhu, inkarin sa ba zai amfane shi ba.
Alama an gane wannan ɗin ko ba gane ba? Na'am, nan ba sa motsi. Ko? Tsabar ganewa ce ku ɗin ma? Arewa kudu kudun nan. Ko? Don Allah wanda bai ganewa ya faɗa. Dan ya ƙara min ƙoƙari. Ko? Na sha faɗa wata rana da yardar Allah zan sauka ɗora wani akan kujerar nan. Kuma sai ya yi karatun. Ah, to in ba haka ba mai amfaninsa? Allah ji ga Shehu Abubakar Muhammadu Gumi. Wata ran kawai ana zaune an yi karatu shekarar shekaru na karantar da su. Wata ran kawai ya ce, Bismillah malam. Ya ta zo ya tsaya tsaye ya ce, zama zaka yana. Me zan yi? Ya ce abin da nake yi. To jama'a in ba a sami irin wannan ba menene ci gaba? Kullum sai a baka? Kai baka bai kowa? Ai kai ma ka san ba da sa'uwa. Saboda haka kowa ya riƙa shiryawa. In Allah ya ɗora maka sai ka ɗauka. In kuma za ka yi wa Allah tawaye? Ah? Ta shi ne ya ce me? Ƙala malikun wa kadhalika aidan law qala, da mutum zai ce rabihtu fil mali kaza wa kaza, na ci riba a kayan nan ta kaza da kaza. Fas'alahu rabbul mali an yadfa ilaihi malahu wa ribhahu. To tunda ka ci riba ta kaza, to a zo a kawo uwar kuɗi kuma mu raba riba gwargwadon sharaɗin da muka yi. Faƙala ma rabihtu minhu shay'a, da wasa nake ba ci riba ba. Wa ma qultu dhalika illa li an tuqirrahu fi yadi, ban faɗi haka ba face don ka bar kuɗin nan a hannuna, amma ba riba, wataƙila ma faɗuwa aka yi. Fadhalika la yanfa'uhu, wannan maganarsa ta biyu ba za ta amfane shi ba. Can da ya ce akwai riba ya kawo ta kawai a raba. Wa yukhadhu bima aqarra bihi, za a ɗauki ko a karɓi abin da ya furici da shi ya tabbatar. Illa an ya'tiya bi amrin yu'rafu bihi qawluhu wa sidquhu, shi ma kaman wancan, sai in ya kawo wani abu da za a ko da za aka sani jama'a na amfani da irin wannan hujjar, kamar misalin da muka yi. Fala yalzamuhu zalika, to a nan ba abin da ake bin sa bai zama tilas akan sa ya kawo ba, dan ya kawo da ya ce an ci riba, sai ya ce ba ci riba ba. To daga aka ce ba yadda ba, ka ce an ci riba, sai ka kawo ribar. Sai ce na ce muku ba ci riba ba fa, yanzu bari nemo muku shaidu ga wanda muka je kasuwar da su, sun san ba wanda ya ci riba yau ko a wannan harka. Sai ya kawo mutane kuma suka tabbatar. Ya ce to me yasa da kace ka ci riba? Sai ce a'a kawai na rude ne, ko kuma na yi ne kawai don kara ƙwace kuɗin. To ba za a ce sai ya kawo ribar ba, tunda ya kawo hujja akan babu riba. Jama'a mun gane wannan? Qala malikun fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiraban farabiha fihi ribhan, ya ci riba riba kuwa. Fa qala al-amilu, sai mai aiki wanda aka bashi kuɗi sai ya ce qarattuka ala anna li ath-thuluthaini, ya ce ai ni da na karɓi kuɗinka abin da muka yi da kai shine in an ci riba a raba ribar uku, in ɗauki biyu kai mai kuɗi ka ɗau ɗaya. Faƙala sahibul mali, mai kuɗi sai ya ce ƙarattuka ala anna laka thulutha, a'a ni kuma na yi ƙiraba da kai ne akan cewa a raba uku, kai ne mai ɗaya ni mai biyu. An yi rikici ko ba yi ba? Kaga watakila ba shaida ba rubutu. Inda shaida ko rubutu haka ya faru, sai a ɗauko a kira shaidu ko a ɗauko abin da aka rubuta, zai raba gardama. To in aka yi hakan, mai Malik ya ce rahimahullah, Qala malikun alqawlu qawlu al'amili wa alayhi fi dhalika al-yaminu. Sai shi mai aiki a ce abin da ka faɗa a raba riba uku ka ɗau biyu, ita za a ɗauka amma da rantsuwar da za ka yi. Idan malamanmu suka ce alƙaulu ƙaulu fulanin, to amanansa ma'al yamini kenan. In an yi rikici an ce ba shaida ba wanda ya sani. Mun yi magana a nan a tsakanin mata da miji akan maganar mushkilar su ta sirri a ɗaki. Wa za a ka ɗauki maganarsa, namijin ko macen, wanda duk a wannan ƙadiyar aka ba shi cewa shi ne mai gaskiya, to amma tare da rantsuwa. An samu wata ƙarina da take nuna yana da ƙanshin gaskiya, kawai da ake faɗa da Hausa. Maganar akwai ƙanshin gaskiya, ba gaskiyar ce ƙarara ba. Za ce to tunda akwai ƙanshin gaskiya, to kai za a baiwa rantsuwa, sai a baka gaskiya duka. Shi ne kun gane ko? To zai ce wallahi tallahi yadda ake rantsuwa a musulunci, sai a bashi gaskiya. Idza kana ma qala yushbihuhu wa yushbihu qiraba mithlihi. Amma a nan idan abin da ya faɗa a ka'idar qirat magana ta yi kama da haka, yadda mutane suka saba yi shine a raba in an zo qirat, mai aiki ya ɗauki sulusani, wanda aka yi wa aiki mai kuɗi a bayi sulusi, haka aka sani a garin. Kuna ji? To haka aka fi sani a garin, tunda ba ka'ida ce zonaniya ta shari'a take haka ya kamata a yi dole ba, ya halatta a iya yin akasin haka. To sai a ce akwai ɗan ƙanshin gaskiya tunda a garin haka aka saba. To kai mai yin aiki kana da ƙanshin gaskiya, to ka rantse da Allah akan cewa kai ne mai ɗaukar biyu, mai kuɗi ne mai ɗaukar ɗaya. In ya rantsa sai ya bashi biyu. Wa kana zalika nahwan mimma yataqaradu alaihi an-nasu. Kuma wannan yayi kama da yadda mutane suke yin qiradu a tsakaninsu a garin, mafi yawa haka ake yi. Wa in jaa bi amrin yustankaru, idan ya zo da abin da ake inkari, laysa ala mithlihi yataqaradu an-nasu lam yusaddaq. Amma idan ya zo da ba shaida din an yi rikici, ya zo da abin da ba haka mutane suke yi ba, to ba za a gaskata shi ba. Kenan al'adar gari tana iya zama ƙa'ida da za a bi don a gano mai gaskiya ko marar gaskiya. Matar da aka aurar da ita, aka turo ta da muciya da bulugari da mara da madirtsi da waye da kwanukan sa abinci har da gari. Ta zo gidan miji ta ce ita ta wuce yi wa miji tuwo. In kuma ba haka ba a nuna mata inda Allah ya ce ta yi wa miji tuwo ko hadisi. Ai shari'a ta ce a ciyar da ita kawai. To don me sai ta yi maka tuwo, ko kuma ita ɗin sai ta yi sannan ta ci? Ita an ce ta ci. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ta ja maka ayoyi kace kai kuma ina naka? To baka da su fa na sani. To amma sai a ce to yanzu a je gidansu a gani, mamanta tana yi wa babanta tuwo. Aka je aka tarar ita ma mamanta tana yi wa babanta tuwo. Aka duba makwabta duk haka. Me yasa aka kawo ki da mara da bulugari da muciya da madirtsi da waye da waye, ko har da garin kuka, har da tukunya da murhu, ko ba haka ba? Sai a ce, sai alƙalin musulunci ya ce to mun yanke hukunci lura da al'adar garinmu, ba wai lura da nassosi ba, lura da al'adar garinmu, ki je ki ci gaba da yi wa mijinki tuwo, ke ma kina ci. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya?
Amin. Bismillah. Amin. Eh? Naqasa. Eh? Naqasa. Kaman
Misali kamar da aka ce fahuwa yuhibbu an yu'akhiru anhu ala yazidahu fihi ma naqasa.
Eh. Naqada da naqasa. Naqasa, naqada. Naqada. Eh, naqada ai warwarewa ne. Amma naqasa tauyewa. Eh? Ko ban gane tambayar ba?
Ma'ana na ga wasu littattafai na fasa ne sallah.
Nafa? Naqasa. Eh.
Amma nan ko sai na ga na kafa.
Naqada. Eh, to ai za su iya zama abu guda ko? Lokacin da aka ce naqada abu ya warware, in ya warware kuma zai ragu. Eh, wallahu a'lam. Akwai wani? Ga wani can. Bismillah. Wa alaikumus salam. Na'am.
Bayani da aka yi ɗazu mai shawara wanda aka ba shi ya kaya.
Eh.
Ya dawo sai ya dawo da
Uwar kuɗin ba, ko dai gata a fili ko gata a rubuce, rubutun gaskiya.
Dama abin da nake tambaya a mana ƙarin bayani a yau yake ana cikin lokacin da ake amfani da akawun, idan mutum ya nuna alaƙarsa zai iya wadatarwa.
In ba a samun alat ɗin ƙarya to, idan duk abin da aka yi alat gaskiya ne a wannan garin, to za a yi amfani da shi. Idan ana yin najawu ko a sa alat ba kuɗin, kuma ana yi, yawa ana yi. To in dai har alat yakan zo amma ba kuɗi, to ba za a yadda ba sai an ga gaskiya. A gane ko ba gane ba? Akwai wani? Na.
Ya dace ne a sanar tun da yau ba ga ka tashi ba ko da ba shi.
Aka sanar masu suka faɗa, ba ku ga faɗa ba. Kai za ka.